Wa barakatuhu. Ga wata malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah malam, muna da 'yan tambayoyin da muka so mu yi ma game da abin da ke faruwa a cikin ƙasar nan tamu ta Najeriya, musamman ma a jihar Kano. Malam, meye matsayinka da abin da ke faruwa, cewa mun sani cewa ka jima kana faɗakarwa akan illolin Shi'a, kuma da ka kwashe shekaru kana da'awa akan 'yan Shi'a da sauran ƙungiyoyin ɓata kamar 'yan ƙalaƙato, har ma a shekarun baya ka sha ba mu bayani game da hatsarin Abdul Jabbar da Zakzaky a wannan ƙasa. To me za ka ce dangane da abin da ke faruwa a jihar Kano game da Malam Abdul Jabbar a wannan lokaci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Babu shakka, wanda yake bin karatuttukanmu a 'yan shekarun baya zai fahimci cewa wato ba zai yi mamaki ga abin da ke faruwa ga Abdul Jabbar a halin da ake ciki yanzu ba, na maganganun da muka faɗa tun can baya a kansa. Cewa da daɗewa 'yan shekarun baya na karance-karancen da muke yi a masallaci na Shehu Abdullahi Gwandu, mun faɗa ba so guda ba cewa Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara ɗan Shi'a ne. Tun yana ɓoye-ɓoye cikin da sunan ɗan ɗariƙar Ƙadiriya da sauransu, mun sha bayani cewa ɗan Shi'a ne, har ya kai fitowa a fili sukan Mu'awiya, zagin malaman sunna da kiran su munafukai irin su Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Arabi, Ibn Kathir da sauran malamai, Ibn Hazmin da dukkan ne malaman sunna da sahabbai. Irin Mu'awiya ya tabbatar da ɗan wuta ne, ya tabbatar da munafiki, ya tabbatar da kafiri da sauransu. Wanda mun yi bayani wannan lokaci, idan ba a manta ba, malamai sun yi magana cewa Mu'awiya matsayin labule yake ga sahabbai. Duk wanda ka ga yana zagin Mu'awiya ko da wani mugun duri, to abinda an manufarsa shine manyan sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake wannan wata karama ce musamman mai zaman kanta ta malamai magabata da sun ka faɗa, kuma gashi nan tana tabbata. Yanzu wanda dai saurari maganganun Abdul Jabbar, ba maganar Mu'awiya akai ba yanzu, ko maganar Anas bin Maliki, a yanzu an kai ga jigajigan har shi kai ne mai gidan gaba ɗaya ana ɗauko riwayoyi ana ƙoƙarin yin shagubi a kai, wanda shi ne ya haifar da wannan matsala. Saboda haka mu ba za mu yi mamaki ba fiye da haka in Abdul Jabbar ya gaskiyar lamari, ba za mu yi mamaki ba, saboda mun san dama ƙarshen alewa ƙasa. Na'am.
To malam, me za ka ce akan kace nacin da ke faruwa akan yiwuwar zaman da za a yi da shi Malam Abdul Jabbar, game da fa'idar da ke ciki da rashin fa'ida akan zaman da gwamnatin jihar Kano ta shirya ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan Kano Ganduje?
Na'am, babu shakka malamanmu na sunna sun fitowa suna faɗin ra'ayoyinsu. Allah ya saka musu da alheri. Amma ni abin da nake fahimta, babu shakka a nawa ra'ayi yana da fahimtar cewa akwai fa'ida kuma mai yawa da zaunawa tare da shi. A yi zama da shi da sunan muƙabala, zama na ilimi, a tattauna da shi. Abin da sauran malamai namu suke faɗa akan bai ba natija ko kuma a hukunta shi kawai da sauransu. Wannan mahanga ce, akwai abin lura a cikin maganganunsu, amma babu shakka zama da shi shine zama fa'ida. Wannan mu abin da muka fahimta. Dalili ko shine na farko, shi da kansa ya nemi alfarma cewa a zauna da shi, a haɗa shi da malamai su tattauna da shi, kuma har ma yake cewa a shirye yake idan ya fahimci gaskiya ya dawo, kuma har yana ba malamai bushara akan cewa wato li'an ya hadiya akan cewa wato Allah subhanahu wata'ala, kamar da manzo ya faɗa, La an yahdiyallahu bika rajulan wahid khairul laka min humrin na'am. Ubangiji ya shiryar da mutum guda ta hanyar ka ya fi maka garken raƙuma. Don haka shi yana ganin cewa kamar yadda shi ya faɗa cewa zaman da malamai za su yi da shi yana ba su wato abin nan ɗin cewa idan har suka faɗa masa gaskiya suka shiryar da shi, a shirye yake ya aje wannan katobarar da yake bisa gare ta ya dawo, kamar yadda shi ya faɗa ya gabatar a wajen shi mai girma gwamna Khadimul Islam. Amma kuma mai girma gwamna ya karɓa wannan gayyata tashi domin a ba da fili na cewa ai masa adalci. Malamai da su zauna da shi, alƙawalin da ya yi a tabbatar gaskiya ne ya faɗa, ko saboda ya ga kansa cikin wani runtsi shi yasa yake neman hita misali. Saboda babu shakka duk lokacin da aka zauna da shi malamai za su tabbatar masa gaskiya, kuma za su yi mai bayanin gaskiya, kuma za mu gani idan ya ga gaskiya zai ɗauka ko ba zai ɗauka. Don haka ya nema kuma an ba shi abin da ya nema. Wannan kenan. Na biyu, akwai waɗanda suke sa idanu suna ganin wasu amayen gari kamar ba a yi masa adalci ba kamar yadda shi ya faɗa. To in an zauna da shi zai yaye wannan shubuhat. Ko wasu masu da'awar human rights akan tasu mahanga, da duk dai wani wanda ke ganin cewa ba daidai aka yi masa ba, to zaman da za a yi da shi zai rushe wannan. Sannan uwa uba shi alkawarin da ya cewa idan ya ga gaskiya to zai karɓe ta, to za mu gani. Sannan kuma malamai za su samu ɗimbin lada ga shiryar sai, saboda shi ma fahimtar da ya samu kai ne cikinta, tsohuwar wadda yake a kanta ya ce ba da daɗin rai ya bata ba, tare da cewa wannan magana tashi akwai abin lura a cikinta. Mutumin da zai ce ya samu dalilai ƙwarara, amma kuma ya ce ya baro fahimtarsa ba da daɗin rai ba, kaga wannan wata yaudara ce mai zaman kanta. Saboda idan dalili ya ɗebe ka ga abu, ai kana murna za ka shige shi. To tare da cewa ya nemi wannan, mu muna da fahimtar gaskiyar lamari akwai abubuwan lura da wannan magana tashi. Na farko, ba ni tsammanin Malam Abdul Jabbar ya nemi a zauna da shi domin idan ya ga gaskiya ya aiki da ita. Saboda duk wanda ya san shi da sauraren karance-karancensa da irin rashin adalcin da a tattare da karance-karancensa, to ya san mutum ne wanda yake yana faɗin maganganu da yawa, amma sai ya zan ba hakikani ba su ne manufarsa ba. Amma abin da za ka lura da shi shine, shi dai ba mutum ne wanda ke shawa wanda adda juriya, ba zarumi ba ne wajen a tattauna da shi. Duk wanda ya san shi ya san bai da zarunta ko kaɗan wajen a yi zama da shi, to zama na ilimi a tattauna. Saboda haka yanzu idan ya ƙi cewa a zo a zauna da shi, to kamar kalmar shahada Fir'auna ce da ya ga zai noce ruwa. Domin duk wanda ke bibiya ya san Alƙasim Hotoro tare da Malam Musa Kaduna Asadus Sunna da sauran tawaga ta matasan Ahlus Sunna sun same shi har gida. Bidiyon yana nan, ba wani abu ne da an kai tsawon lokaci ba. Sun same shi har gida da mulahazat na karance-karancen da yana ɓaɓatu da cewa daga inda rana ka hudowa har inda take faɗuwa ba wani ɗan ɗiya mace da ya isa ya tunkare shi a ilimi da sauransu. Bayan ya ƙara wannan ɓaɓatun, sai ga su Alƙasim Hotoro sun zo sun same shi, sai ga malamin da ka ƙure duk malaman duniya daga inda rana ka hitowa zuwa inda take faɗuwa yana zufa share-share, ga hadimai muridai na hihita, shina zufa da hatan majina da komi. Kuma abin da zai baka mamaki, sai ga shi zarumin kogo yana magana cewa wai sai dai su rubuto abin da suke da mulahaza a kai. Kai ka ce ba abin nan, ɗaliban da suka zo gaban malamin ya karantashe su. Ce wannan malam, abin da kai ka rubuta da kanka ne ma. A'a, shi, a'a, a je dai a rubuto, sai ya ga rubutu abin da aka rubuto ya ji ya sake wani nazari a kai, sannan a koma dawowa a sake wani tattauna da sauransu. Mutum ya rubuta littafi Kuma wanda ya rubuta littafin nan fa malami ne da ya ce da Ibn Hajar Asqalani, wanda shine Imamu na Hufaz a ilmin hadisi, Ibn Hajar Asqalani, wanda a makarantar su Ibn Hajar Asqalani akalla yanzu ba za ka shige ta ba sai kana da akalla hadisi 100,000 ga kanka matanan wa isnad. To wanda a shugabansu shine Abdul Jabbar ya ce da zai dawo duniya su haɗu da sai ya yi mai tambayoyin da bai da ansa a kansu, ko sai ya kure shi, sai ya rena kansa. Su Ibn Taymiyya ya ce duk ya sa su cikin turmi, ya yi ta saba, suna ta kururuwa, sun rasa mai bata su. Su Ibn Arabi da sauran malaman Andalus ya ce duk munafukan Allah ne da su. To mun ji Buhari duk ba su san abin da suke yi ba. To sai abin mamaki, cikin Kano sai ga wani matashi ko matasa sun zo su Alƙasim Hotoro, Allah ya kara kare su.
Amin.
Sai ga mai sa Ibn Hajar cewa zai kure Ibn Hajar, Alhafizu Ibn Hajar, mai cewa zai sa ya sa Ibn Taymiyya cikin turmi ya ta surfa, mai cewa daga inda rana ka huɗu inda taka faɗuwa ba mai iya fafatawa da shi. Sai ga Alƙasim Hotoro Kano ya sa sun sa shi zuwa da hatan majina. Ana hihita mallan shehi na zuwa. Kuma muƙabalar da bai yadda an yi ba cewa sai dai a rubuto, mutum ya rubuta, ai ina ko jaki ya rubuta littafi, inda shi ya rubuta abi ne, aka zo aka ce ana son a tambaye ka game da littafi wuri kaza da ka rubuta, a tattauna da kai. Ai magana ka ce kuma to a bari wai sai ka koma sabon karatu. Kaga wannan yana nuna tsabagen rena hankulan mutane. Da wannan shugaban kogo ya yan dabaru ya kauce ma wannan. Da ƙarshe ma da aka sake kiran shi ta waya cewa ma wallahi ba a rabu da shi ba, yana sa ƙara. Ka rubuta littafi a zo magana da kai akai ka ce ƙara, magana ƙara. Kaga wannan kenan. Na biyu wanda ke nuna maka wannan mutum ba jarumi ba ne a wajen tattaunawa ta ilimi. Na biyu, mun gani Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu hafizahullah ya ɗauko littattafan da shi kai ne Abdul Jabbar ya rubuta, ya kira shi ta waya, shi ma wannan odiyon yana nan. Neman littattafansa ya zaɓi guda, shi ya rubuta abin shi, ya zaɓi guda a tattauna da shi ta ilimi. Abin ya gagara. A ɗauko wancan littafi ya ce a wannan littafi, ya ce malam kana jin tsoro? Ce ya da ina jin tsoro a yi wannan zaman da shi. Amma malam kai ka rubuta littafin ka da kanka fa, ba wani rubuta mai. Eh, ya sani, amma ai ya ɗauki lokaci, don haka ko yanzu sai an sake rubuto mai, ya sake karantawa, sannan a zo a sake magana da shi. Renin wayo malam zalla. Dr. Rabi'u ya yi jan wutsiyar shugaban kogo ya hito cikin kogo a tattauna da shi har ya gaji ya ƙi. Wanda odiyon don mai bibiya wannan matsala ya san wannan odiyon yana nan. To abin da zai baka mamaki, malamin da aka yi haka da shi yau ya dawo ya ce wai shi da kai ne neman ya kai wai a koma a gayyato masa malamai su zo su zauna da shi, a shirye yake karɓi gaskiya. To abin da zaka ce to da walaki goro cikin miya. Menene walaki din? Shine ya gamu dama shi ba mutum ne mai tsoron Allah ba. Yanzu ya gamu da hushin Khadimul Islam, ya tabbatar da cewa aran gama su da Khadimul Islam akan cin mutuncin da ya kawo sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta yi mai kyau ba. To sai ya ga bari ya sheka ya ruga da gudu ya laɓe ƙarƙashin leman malaman da ya ɗauki lokaci yana wa renin wayo, malaman Kano da kewaye, a taimaka mai a haɗa shi zama da su, domin ya ga gaskiya a shirye yake ya karɓa. Da haka kaga mu wannan muna iya fahimta cewa shugaban kogo ya kira wannan zaman saboda ya samu sassauci daga hushin Khadimul Islam, domin ya kauce ma, saboda yana ganin in dai ya laɓe bayan malamai da ya ɗauki lokaci yana ware nan wayo, to zai iya samun rangwame daga hannun Khadimul Islam saboda ya laɓe wajen manya. Idan aka maida abin gehen tattaunawa, to abin zai ɗan samu sassauci. Kaka daɗa kaka ƙara. Amma wannan mutumin kaka ɗauka wai da za a zauna da shi a kawo hujjoji ko me za a kawo ba zai karɓa ba. Amma yanzu da ya ga cewa ga hushin Khadimul Islam, To sai ya yi kalmar shahada Fir'auna wadda ba za ta cece shi ba, cewa a zo a zauna da shi. Da jarumi ne da a shirye ke karɓi gaskiya a zauna da shi, me ya hana mishi zama da su a ƙasi? Me ya hana ya zauna da Rabi'u? Wa wannan kenan. Saboda haka babu shakka wani tsoro ne ya kama shi, kuma babu shakka duk wanda bai nufin Allah idan aka tinkaro shi, wallahi dole ne sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ub. Ubangiji ce wanda suka kafirta za mu jefa tsoro a cikin zukatansu saboda ba su da gaskiya. Kaga yanzu ya nuna ya hajjar tsoron hushin hukuma bisa ga Allah da ya halicce shi. Don haka wannan kenan. Saboda haka yana ganin wannan zama yana da natija. Ya yi kalmar shahada irin ta Fir'auna wadda ta Fir'auna bata amfane shi ba. Al'ana yanzu ga dokar a saita min kam yanzu za ka neman cewa a zo a haɗa ka da malamai su cece ka ko? Ai ba muƙabala ce ka son ai ba, yana son a gayyato malaman Kano masu alfarma su zo su cece shi. Domin aka bar shi da Khadimul Islam yana ganin gumurzun nan ba zai yi kyau ba. Wannan kenan. Saboda haka a yanzu ya san alfarman malaman Kano, mutumin da zai cin zarafin manyan malaman sunna da walakanta su da kiran su malaman fada da menene da sauransu, yanzu shine zai dawo wanda bai yarda da fassarar Ibn Hajar Asqalani, bai yarda da Ibn, bai yarda da sauran mai sukan Muawiya da Anas bin Malik da sauran malaman musulmi, shine yanzu ka neman cewa a zo a zauna da shi. Shi ya yarda da cewa in an ganar da shi wai zai dawo. Ƙarya yake, ƙarya yake, ba magana cewa. Sannan idan ka lura, ba wani mutumin kirki tun lokacin da wannan waƙe a ta taso, ba wani mutumin kirki, mutumin arziki, musulmin ƙwarai da za ka ji yana alhini da nuna tausayawa ga shugaban kogo, matukan mutumin nan bai ɗayan uku. Na farko dai, in ma dai ya zan ɗan shi'a. Da kaga mutum ya taso yana kwarawa ai kaza ba a yi mai adalci ba, ya kamata a saurari ko abin da yake faɗa yana da hujja, karantawa yayi kaza kaza. Da ka rarako wutsiyarsa za ka iske ɗan shi'a ne, ko bayyanannen ɗan shi'a ko ɗan shi'a da ke ɓoye yana mutane ta ƙiya, ko kuma ka iske wani zindiki na daga cikin ƙungiyoyin ɓata da suke musharaka kamar 'yan ƙalaƙato. Alal misali, Yahaya Masussuka ya hito yana ƙoƙarin kariyarsa, ɗan gungu ya hito shi ma yana muwafaka da su saboda mi suna da fahimtar roshe hadisan Bukhari da Muslim da sauran abin nan. Ɗan gungu suna da fahimtar roshe Qur'ani, abin nan, hadisi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da malaman da littafan malaman fiqh. Yanzu ga Abdul Jabbar shi ma ya hito ya rage musu aiki. Saboda haka daga sauran zindiƙai, daga 'yan shi'a sai 'yan ƙalaƙato, ba wani malamin arziki da zaka samu yana alhini tare da shi. Sai na uku, ko ka samu wani munafuki wanda shi ɗan shi'a ne amma ya laɓe da cewa Abdul Jabbar ɗan uwansa ne na jini, saboda haka an zo an wa Abdul Jabbar ba a yi mai adalci ba, ana so kai ka ce shi bai saurari maganganun da yake faɗa ba. Yanzu mutumin da zai ɗaukan Buhari ya ce Buhari ba mutumin kin arziki ba ne, munafuki ne da sauransu. Shin in kana maganar riwaya da shi Buhari ya rawaito, ko ka dubi Anas bin Malik ka ce mai makaryaci kaza kaza, ba a karɓan riwayarsa, ka dawo kuma ka ce waɗanda riwayoyi wai gyara ne kake don ka kare manzon Allah saboda an rawaito riwayoyin ƙarya. Idan ka san darajar sahabi ba za ka soki Anas ba don an liƙa riwaya an ce shi ya ce. Misali, sau nawa aka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma annabi bai faɗi ta ba? Malaman hadisi, masana hadisi sun san da wannan. To amma don an ce manzon Allah ya ce ga maganar da bai dace a ce an liƙa ma annabi ita ba, shikenan sai ka hau annabi da suka ka ce ai gyara kake. Kaga ba sukan Bukhari za ka yi ba.
Yana yiwa wani kuskure aka samu da sauran, kamar malamai sun hitar da cewa akwai hadisi maudu'i, akwai hadisi da ifi, akwai to don malami ya rawaito da ifin hadisi, yana malamin arziki a musulunci, kawai sai ka ɗora suka ce don me ya rawaito da ifin hadisi. Isnadin hadisi shi ke nuna. Saboda haka wannan mutumin abinda an manufarsa kawai shi ɗan shi'a ne da aka ba shi ya gamsu da aƙida ta shi'a, kuma yana ganin bari ya laɓe cikin rigar sunna yawa ahlus sunna da addinin musulunci illa ya soke malaman. Da ba haka ba, me yasa ba zai takaita ga riwayoyi ba, sai zan hatta ga waɗanda aka jingina riwayoyin da su sai ya soke su? Komin kiman malami, idan aka karɓi riwayar da bata gamsar da Abdul Jabbar a tashi tunani ga wannan malamin, to da riwayar da shi malamin duk sai Abdul Jabbar ya illanta su. Haka a duniya ina ya taɓa ganin tsarin istilahin hadisi irin nashi? Matuƙar ba istilahin yan shi'a bane. Wannan kenan. Saboda haka kamar irin su da nake ba da misali, irin shi Musa Alƙasimi. Musa Alƙasimi, wanda ke bibiye da abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, ya san da cewa Musa Alƙasimi, tare da cewa mazamansa ɗan uwan Abdul Jabbar na jini, shekara tun 2007-8 Musa Alƙasimi shi aka fara buɗe rigima da shi a Kano akan Raziyatu Yawmul Khamis, akan zagin Sayyidina Umar, Allah ya daɗe shi. Matsalar da shi Adami ne hitar kwanaki, hukuma abin ta dakatar da karatunsa, aka yi ta rigima da shi a yanzu. Amma shi Musa Alƙasimi shi ya fara. Malaman Kano, in ba ku manta ba, an sani a Kano an yi rigima da Musa Alƙasimi akan cewa Sayyidina Umar bai yi daidai ba, ya saba manzon Allah, sahabbai sun yi ba daidai ba ga manzon Allah akan rashin bashi takarda. Tun kafin shi Abdul Jabbar ya yi mafarkin fara irin waɗannan tunani, shi yayansa Musa Alƙasimi shi ya fara zagin sahabbai. Sannan duk mai bibiyan Musa Alƙasimi zai fahimci cewa Musa Alƙasimi ba za ka taɓa ganin shi galibi ya hito ya midiya ya yi magana da duk wani abu da ke samun musulmi ba, matuƙar ba 'yan shi'a aka taɓa. A lokacin da waƙi a Zaria ta faru, da 'yan shi'a suka yi artabunsu da sojoji, duk wanda zai adalci ya duk wanda ke adalci zai ga cewa 'yan shi'a abin da ya faru tsakaninsa da sojoji ya gani mana sojoji sun yi kuma 'yan shi'a. Amma duk da haka sai ga Musa Alƙasimi ya zo, wai duk malaman da suka yi farin ciki ba su kyauta ba, har ma yana fata cewa akwai ranar da 'yan shi'a za su rama, saboda wai gwamnati na iya faɗuwa, su ma 'yan shi'a su zo su samu su hau gwamnati, su rama abin da aka yi musu. Kaga wanda ke nuna cewa kamar yana wa ahlus sunna ta mummunan fata da ranar da 'yan shi'a za su samu mulki su zo su yi abin nan, wanda ba wanda zai wannan ikirari matuƙar shi ba dan shi'a bane a cikin zuciyarsa. A wannan kenan. Irin su Bazalla, mun ga lokacin da wannan waƙi'a ta faru, Bazalla ya ja tawaga almajirai da sauran da gidan Nasiru Kabara, ya ce can falon Zakzaky, mun zama da bidiyon sa, duk kun sani na gurhwane yake yana fada gaban Zakzaky da sunan cewa ai Zakzaky malamin Allah ne, ta bambadanci da fada. Malamin sunna ba kadiri in har na Allah ne, shi zai ci gaban dan shi'a, gungumammen dan shi'a irin Zakzaky, ya ce ya faɗi gaba gare yana fadanci ku saboda faɗan me? Saboda haka irin su Bazalla, Nasiru Kabara, irin su Musa Alƙasiyuni da su Dan Gungu da su Masussuka da su Adam Mena, waɗanda suke duk tantiran 'yan shi'a ne, waɗanda suke munafukan Allah. Maganganun ire-iren waɗannan san bai kamata su wa duk wani musulmi tasiri ba. Saboda haka wannan kenan. Don haka za mu iya fahimta cewa babu shakka a zauna da shi wannan mutumin a tabbatar mai da kurakuransa, don shi ne zai faru. Ba wata hujjar da aka gare shi, kawai shirmen banza ne kawai da hayaniya. A tabbata. Saboda haka akwai natija iyaka abin da muka fahimta a zauna da shi, amma mun fahimci wannan zama da shi kansa ya nema ba don wai in ya ga gaskiya ya gyara ba, ba don wai don yana da wata hujja shi karan kai ne da zai iya kare kansa ba, face kawai yana neman malaba ga mai ya samu kuɓuta daga hushin mai girma Ganduje Khadimul Islami, wanda yasa Ya yi ƙoƙarin cewa bari ya shiga rigar malamai, a ba shi dama malamai su yi mai garkuwa ya samu tsira ga hannun hukuma. Wanda yake wannan kamar na faɗa kalmar shahadar Fir'auna ce, ba za ta yi masa amfani ba. Yanzu da lokacin da duk wannan zama ya tabbata insha Allah za ku ga da Allah zai kunyata shi. Wannan kenan insha Allah. Na'am.
Allah gafarta malam, me ra'ayinka akan abin da mabiyan Abdul Jabbar da 'yan Shi'a ke faɗa akan cewa malaman ku sun ji tsoro ba sa iya zama da shi Abdul Jabbar Nasiru Kabara?
Na'am. Wannan magana hayaniya ce. Magana cewa malamanmu na sunna da ke fitowa suna magana faɗin ra'ayinsu akan cewa ba su ganin akwai natija wajen zama da shi. Wannan baya nuna tsoro. Fahimtar su ce. Kuma babu shakka idan mutum ya kalli wannan mahanga tasu kamar na faɗa, mu iyaka abin da muka fahimta a wata mu mahanga akwai fa'ida da hikimomi da ke tattare da zama da shi. Saboda na farko amayen gari za a taimake su, na biyu za a kare mai gwiwa shi karan kansa, na uku shi ya nema wanda ke tunanin ba za a yi masa adalci ba da sauransu, za a tabbatar da adalci a kansa da sauransu. Malamanmu suna ganin cewa idan mutumin da ya faɗi irin maganganu ire-iren waɗannan miyagun maganganu da bai da wani magabaci insun wala janu da ya fassara hadisai kamar yadda yake ɗauko su a Bukhari da Muslim da sauransu yana fassarawa, matuƙar wannan malamin ba ɗan shi'a ba ne, ba za ka samu magabaci ko guda ba. Kuma in ana aza mishi wuƙa ba zai kawo magabacin da zai ƙwatarsa ga wannan fassarar da yake yi ta wailul lil musallina ba. Amma don haka shi sa su malaman suke gani wannan mutumin abin da yake dacewa da shi kawai a zartan mai da hukunci, ba sai an alharmantar sai na ɗauko malamai suna can suna shagulgullan abin da ya gaba gare su, a ɗauko su su zo gaba gare shi cewa wai su zauna gaba gare shi su ce wai neman mai mahita suke abin nan, wai a tattauna da suna harkar ilimi da sauransu. Kawai suna ganin wani an bashi wata alfarma, mutum zai ƙara wannan kasassaɓa da katobara da taɓargaza a zo a zauna da shi, wasu hujja zai kama mutane. Wannan abin da su suke kallo kenan. Amma in ba haka nan ba, kai ɗan shi'a da suke magana da su ɗan kogo da suke cewa wai an ji tsoron malamin su, to in baka sani ba ku malamin naku shi ya ji tsoro. Kuma wannan muƙabalar da ya nema wata garkuwa ce yake nema. Amma in ba garkuwa yake nema ba, to me yasa can baya ake jan wutsiyar sai ya hito a tattauna da shi yana nema? Me ya hana shi? Saboda haka mu muna ganin kawai wannan kiran da yake wani abin nan tsoro ne ya kama shi yana neman mahita, amma ba don wai yana da hujja ba. Amma in yana da hujja za ku gani ranar da za a zauna da shi, sai ya zo ma mutane da inda ya gani ga wajen aljani ya ɗauko wannan karatu, ko wajen wani mutum ya ɗauko, ko wajen wani mala'ika. Saboda haka maganar tsoron wannan, maganar tsoron Abdul Jabbar ga malamin wannan ba gaskiya ba ne. Sannan maganar da suke faɗa cewa shi yasa suke tura matasan ɗalibai su manyan suna gudu, ka ji wani shirme. Ha? To yaushe kana da almajiri wanda zai iya tattaunawa da wani almajirinka, sannan ake tsammanin dole dole sai shehunan mu sun hito cikin sauro sun zo sun zauna da wani ɗan yaro? Duka shi shekarar shi nawa? Ɗan shekara 40 da wani abu zuwa 50. Shi za a tsammanin dole sai malaman mu sun hito soro da tsohai tsohai da su da sauran wanda suka girme su zo su zauna su saurare shi, bayan ga matasa waɗanda warin shi da ma waɗanda sun tsere shi a shekaru, sun yi shi fahimta addini, waɗanda suke ɗaliban su ne, su ce su yi zama da shi. Sai a ce malaman mu sun ji tsoro. Su matasan da za su zauna da shi a wurin wa suke karatu, ba wurin malaman ba. Saboda haka ka je ka kuma ƙarya suke yi, don in shi'a da su masu da'awar bin Sayyidi Ali suke ta wannan kururar ta akan ƙarya. Suna ina Abdullahi ɗan Abbas ya wakilci Sayyidina Ali tare da cewa shi malaminsa ne, ya wakilce shi wajen muƙabala da Khawariju. Khawariju sun shi Abdullahi ɗan Abbas suka kafirta, suka ce ba daidai yake ba, ko Sayyidi Ali suka kafirta? Sayyidi Ali suka kafirta. Amma lokacin da suka shaya daga, ɗalibinsa Abdullahi ɗan Abbas shi ya wakilce shi wajen muƙabala da su. Kuma da ya je muƙabala da su, su khawarijawan ma ba su ce ai dan me zai tura musu ɗan yaro kaza kaza, shi ya hito da kai ne sai ba. Kuma shi bai ce ai bai dace a ce shi wancan ya wakilce shi ba da sauransu.
Saboda haka ita muƙabala ba haka take ba. Ko ya jariri kasa in zan shi ne wakilinka, kawai shi kenan kai ne. Amma ai shi mun san da cewa karatun da yake yana da wasu gumakan da an waje Iran da Iraki waɗanda a wurinsu yake samu waɗannan karance-karance yana zuwa yana gaya mutane. Ai mun san cewa shi ɗan yaro ne irin duk shekara Abdul Jabbar nawa ko shi awa a fagen ilimi. Don haka ai mu ma matasan sunna muna da damar mu ce malamanmu in ana son su yi, ya te can Iraki da Iran ya ɗauko gumagumman arnan da yake karɓo waɗannan karance-karancen wurinsu, ya zo mana da sunan Najeriya sai su zauna da su. Amma shi wannan ɗan yaron, mu ɗan yara muna zama zauna da shi. Saboda haka kuce-kuce ne suke, shi kai ne ya riga ya kira ruwa, kuma ruwan da za su canye shi sai in yawa kai ne adalci. Kuma ko yanzu lokaci bai gure masa ba, ya rubuta ma Khadimul Islam cewa abubuwan da ya yi na katobarori don Allah yana neman alfarma ya tuba, saboda babu makara. Sai di Umar Allah ya kara masa yadda yana cewa wato ka gyara laifinka da ka fahimta yanzu ya fi maka alheri bisa dogewa akan bata, saboda dogewa akan bata bai haifar maka alheri. Ya rubuta ko ya yi da yan jarida ya aje duka waɗannan katobarorin da ya yi, kuma yana tuba ga abin nan sauran su 'yan shi'a da ke ƙoƙarin yi mai ingiza mai kan turuwa aka ce shigo shigo ba zurfi don su halaka shi, ya suwa musu kayansu, ya dawo gida ahli sunna. Dama gidansu gidan sunna ne, ga ba mahaifinsa sunna ya assasa da girman sahabbai. Wannan wata bako fahimta ce je ɗauko wajen bankaura ce na yawon ƙasashe a Iraki da sauransu, da kuma yadda ya ruɗu da ganin girman Zakzaky na girman bulada balon-balon girman banza wanda da an sa kara ɗaɗiya kawai zai girman kunhon omo wanda da ka bashi minti 2 ruwa zai koma. Ya je rudu ɗan kambama da aka Zakzaky da yan faradon da yaka hawa, yana ganin wata harka ce tun daga inda ƙarshen sa ya kasance. Sadaka yawa kai ne adalci, in bai da buƙatar zama lokaci bai gure masa ba, ya rubuta ma Khadimul Islam cewa don Allah zaman da ya sa yana son a jaye, kuma ya tuba daga dukkan abubuwan da ya kai, yana fata Allah ya he masa, malaman sunna su ya he masa, ya dawo ɗan ɗariƙa ta Ƙadiriya, yana tare da Maulana Sidi Abdulkadir Jelani ɗan ɗariƙa sa, don dama akan sai ya samu girman da ya samu akai ne gidan sun samu malamin sunna ne, ya ka yi tsayin sa akan sunnarsa shine zaman lafiya gare shi. Amma in ya ce a'a lalle lalle wannan hura sai ya shata, to shikenan. Amma magana tsoro wannan shirme ne, wata tatsuniya ce ta gizo da ƙoƙi. Ba wani ɗalibin sunna da ke tsoron Abdul Jabbar bare malamin sunna. Sannan shi mai faɗin wannan magana ya ba jahilci kansa. Ya je ya bincika a tarihi da rana guda akwai lokacin da malamin sunna ya yi fargaba akan malamin shi'a, ba taɓa ba. Saboda haka fahimta ta sunna mutum ne wanda yake cikin ni'ima da rahama da Allah ya masa ya tuma ya jefa kansa cikin bala'i. Tun lokacin da shi'a ta bayyana har yanzu shi ya sani in zai wa kansa adalci, har yau Allah bai dora su akan ahli sunna ba har yanzu. Kuma ba ranar da shi'a za ta zama sama ahli sunna da izinin Allah. Saboda haka Allah ya masa rahama ya tada shi gidan sunna, gidan malamin sunna, ya jawo ma kansa musiba, ruwa za su cinye shi, ya kiri ruwa kuma ruwa za su cinye shi in bai tuba ba. Amma in yawa kai ne adalci, alhamdulillah mun sani mai girma Gwamna Ganduje ba wai ya nuhin ya walakanta shi ba, a'a zai karɓi tubarsa, ya kiri malamai su kire su yi mai saitin hama, su ƙara lura sai da inda ya ɗemuwa ta kama shi, shi ruwa makai ne asiri, ya ci gaba da bayaninsa da an kasan shi tsohon bakadiri, ci gaba da da'awa ta yi ta ahli sunna wal jama'a, ba malike ba ƙadire ba ash'are, ya ci gaba da harkokinsa, ta shi masa sauƙi. Amma in ya ce ya sha wannan hurar, to shi ke na ƙofa buɗe take. Amma muna kira ga mai girma Ganduje ya tabbatar da cewa lallai sai an yi wannan ya ƙure don a ceci al'umma. Amayen da ke biye da shi in akwai mai rabo ya gudu, wanda kuma da rabon tare za suna wuta, kaga shi kenan sai su je tare. Wannan shine fahimtar insha Allah.
Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi.